Wa barakatuhu. Masu sauraron mu a cikin wannan zaure namu mai albarka, ko wannan makaranta, ko kuma wannan tasha tamu, a ku yi haƙuri ku ci gaba da sauraron mu domin waɗannan abubuwa da muke kawo muku su domin mu ƙara nishaɗantar da ku kuma mu ƙara ankarar da ku akan wasu abubuwa wanda kun sani. To ku yi haƙuri, a har kullum muna ɗan tattaunawa dangane da abin da ya shafi siyasa. To ita siyasan nan, na farko dai dama wasu sukan ce siyasa ba addini ba ce, to amma ta kusa ta zama kaman addini. Sai da ina ga akwai wasu ma da suke cewa siyasa ta fi sallah, amma ba muna son mu challenging ɗin wasu ba ne, muna abu don ƙaruwar kanmu ne gaba ɗaya. To abin da nake so ku fahimta ku 'yan siyasa, na farko dai ita siyasan nan gabaki ɗaya an ƙirƙiro ta ne gabaki ɗaya domin abubuwan da za a yi a haɗa kan al'umma su zama abu ɗaya. To yanzu kuma ta zama kaman abubuwa ne wanda sanadiyan yadda za a yi a cuci al'umma. Domin duk wanda ka gani a wannan kujeran, wallahi al'umma suka kai shi. Amma da ya hau ya manta da su, baya batun su. Kuma shi mai mulki ana so ya zama yana da kwanya ba irin ta kowa ba, saboda kowa yana ƙarƙashin ka ne, kuma kowa so yake ka masa. Kai dabba ma so ake ka mata adalci. Dabba wannan so ake ka mata adalci, ba wai mutum ba ma, dabba. Saboda haka ko a lokacin da ka je ka karanta kisar Ɗaluta da Jaluta, waɗannan mutanen wanda suka roƙi Allah, lahumu asalama likan nuqatila fi sabilillah, ala hal asitum in kutiba alaikum alqitalu alla tuqatilu, qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad kurijna min diyarina wa abana'ina. To ka je dai har ƙarshen zuwa aya. To ka karanci wannan kissa a hankali, yayana, kakana, abokina, ka duba ka ga yadda masu mulki suke yi, kuma ka duba ka ga yadda matsaloli suke faruwa a kan idan ba a yi wa mai mulki ɗa'a ba. Ka bibiya kamar yadda jiya muka ce, insha Allahu a karatun da zai gabata za mu kawo muku magana dangane da abin da ya shafi wannan kissa ta mulki. To wannan mai mulkin, akwai maganganu da yawa da izina wanda muka samu a sanadiyyan kissan wannan mai mulki Jaluta. To ba muna son mai muku dogon tawili ba, tunda muna yi ne don mu ƙarar da kanmu, mu fahimci kanmu. Dan Allah 'yan siyasa, ku dinga taimakawa mutane. Dan Allah ku cire son zuciya. Wai me za ku yi da dukiya ne? Me za ku yi da ita? Me za ku yi da wannan dukiyar da kuke ta tarawa, wannan kai kai kaɗai za a je a binne ka cikin kabarinka, ka je ma babu hisabi a bakka kawai, in ka zama ƙasa kenan. Ai ina ga kamar baka more wa rayuwar da kai ba. A tashe kan nan shine an ma adalci, a tura ka ko dai yaminun ko shimalun. To saboda haka abin da nake so, shi mai mulki, akan topic ɗinmu na masu mulki, shi fa mai mulki da kanshi Allah ma a cikin alƙur'aninsa mai tsarki mai girma, Allah ta'ala maɗaukakin sarki ya ce akwai wani mai mulki lokacin da aka bashi mulki, kaga fa ba wai bai da hankali ba, ba wai bai da basira ba, amma sai Allah ya ce wa atehu Allahul mulka. Ma'ana wa atehu Allahul mulka, bayan Allah ya kawo mulki ya ba wannan Jaluta, wal hikimata, kaji fa, sai Allah ya fara cewa sai ya bashi hikima. To masu mulki, wallahi ku ji tsoron Allah, kuma Allah yana so ku zama masu hikima. Ma'ana hikima, ka san yaya za ka yi ka mulki waɗannan mutanen da suke ƙarƙashinka. Wal hikimata kuma wa allamahu mimma yasha. Ka je ka duba ka gani, kissa ce, nassi ne na Alƙur'ani. Wannan ba hadisi ba ne balle ka ce a'a ba isnadi ko da'ifi ne ko a'a, kissa ce ta Alƙur'ani. Wai masu mulki, ina tunanin ku yake tafiya? Duk abin da Allah yake baku, yana baku ne domin me? Domin ku yi yadda za ku tunani ku kare bayansa cikin musifa. Mu kuma yau ya zama mu dai masu mulkin mu, ban san na sauran ƙasashe ba, kullum burinsu su jefa waɗanda suke mulka a cikin musifa. To ku ji tsoron Allah, Allah zai kama ku. Allah ya yi alƙawari, la yukhliful mi'ad. Wallahi Allah ya yi alƙawari a mulkinsa ba zai zalunci ba. Don haka duk wanda ya zalunci wani daidai da ƙwayar zarra, sai Allah ya saka mata, sai Allah ya saka masa. Haza wa salam, assalamu alaikum.